A yi haƙuri, daga ƙarshe akwai 'yar faɗakarwa kamar haka, ko in ce akwai ɗan jan hankali kamar haka. Akwai abin da ya faru na magana da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya yi dangane da yawan rance da fadar shugaban ƙasa ko da shugaban ƙasa ke yi. To, ko shakka babu akwai mutanen da na ga suna yabon shi mai martaba sarki dangane da maganganun da ya faɗa. Amma ko shakka babu gaskiya ni zan kalafa masu yabon Sarkin Kano, ko zan kalafa masu yabon mai martaba sarki. Ga dukkanin girmamawa, abin da yake akwai akan wannan maganar shine lallai akwai abin da ya kamata mu tunatar da mai martaba sarki na abin da ya gabata, wanda dama mun hango haka kuma muka yi magana kan haka, amma mai martaba sarki ya dage akan abin da shi yake ganin kurun dole haka ne daidai, bayan mutane sun fito sun nuna mai martaba sarki bai kamata a wancan lokacin ya dage, ya dinga dagewa akan maganar cire tallafin man fetur ba. Saboda haka shi sai ya dage, ko kuma in ce sai ya dogara da cewa shi ya san tattalin arziki, ya riƙe waɗansu office office a Najeriyance, musamman Central Bank da waɗansu gurare. Sai yake ganin cewa wataƙila waɗanda ba su taka wannan matsayin ba, babu wanda zai iya gaya masa abin da wataƙila zai ajiye fahimtarsa ko zai ajiye ra'ayinsa ya amfani da shi. Talakawa suka yi kira, suka ja hankalin mai martabar sarki, sarki ya watsi da su, wanda kuma ko shakka babu wancan watsi da mai martaba sarki ya yi da maganar al'umma a wancan lokacin, ko shakka babu mu mun san ba daidai ba ne, kuma mu mun san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Ko shakka babu gaskiya ni sarki bai mun abin da zan yabe shi a nan ba. Domin me? Domin da haɗin bakin sarki da shawarwarin irinsu aka janye tallafin man fetur a Najeriya. Domin a lokacin yana cikin waɗanda bayan an janye tallafin man fetur ya dinga yaba wa shugaban ƙasa cewa ya kyauta gwara da aka yi haka. Bayan mu talakawa mun yi kiran cewa bai kamata a yi haka ba. Mu bai kamata a ce shi a matsayinsa na wanda mutanen nan yana shiga cikinsu, yana zagaya cikinsu, bai kamata a ce mu talakawa mu ne za mu fi sarki sanin, mai martaba sarki sanin halin waɗannan mutanen ba. In aka yi haka za mu ce kamar sarki ya sa son zuciya, mai martaba kai kamar ya sa son zuciya cikin maganarsa ta baya. Saboda haka a yi haƙuri, dole da mai martaba da mabiya da masu goyon bayansa dole za su yi haƙuri saboda maganar ce ta zo a haka. Domin idan ba mu gaya wa sarki gaskiya ba, mun ha'ince shi kuma mun ha'inci al'umma. Domin magana ta gaskiya, ba wai shi sarki ba, ba wai shi mai martaba ba, hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shi yafi kowa sanin tattalin arziki, shi yafi kowa sanin ya kamata, shi yafi kowa iyawa cikin al'umma, domin shi ne annabin da aka turo al'umma. Shi da kansa Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya faɗa masa, ya ce walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik. Sai Allah ya ce masa fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sai Allah ya ce masa fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai da aka ce masa wa shawirhum fil amr, ka dinga shawara kai da sahabbai. Sahabbai idan za ka yi abu ko idan za ka yi duk abin da za ka zartar, kafin ka zartar da shi, kafin ka ce, kafin ka faɗa, lallai kai shawara tare da sahabbai saboda su ma suna da ta cewa. To a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi, annabi yake shawara da sahabbai, wa yake maganar wanda kuma bai kai annabi ba, wanda bai kai sahabbai ba, wanda bai kai su Imamu Malik ba ma, wa yake maganar irinsu? To shi yasa tun a lokacin mu talakawa mun gano akwai matsala, amma sarki ya doge, mai martaba ya dage akan cewa lallai a janye tallafin nan, wanda ko shakka babu shi mai martaba ya sani waɗannan mutanen saboda tsabar satarsu da a wancan lokacin mai martaba ya bankaɗo wata almundahana da aka yi a cikin kuɗin man fetur ɗin Najeriya a ɓangaren su a Diezani Alison Madueke. Wannan dalilin har ya raba mai martaba sarki da kujerarsa ta Central Bank, in mai martaba sarki bai manta ba. Mutanen da suke da wannan tarihin a wurinka kuma na jiyan nan su ne fa a yau, su ne dai, ba wasu aka canza ba.
Ta yaya ne za a janye tallafin man fetur wanda mu talaka mun san tallafin nan yana mana amfani? Domin kafin a janye tallafin nan, man fetur muna siyan sa naira 200 da wani abu. Janye tallafin man fetur ɗin nan ya kai mana man fetur 1000 da wani abu, a yanzu muke siya sa. Kaga kenan yana mana amfani. Muka ce idan ma an janye tallafin man nan, kuɗin nan ba za a yi amfani da su ta inda ya dace ba. Amma mai martaba sarki, kana cikin waɗanda suka dage suka dinga cewa gwamnati ta yi daidai, gwara ma ta janye din. To a yau kuma da kuɗin baka san an rasa yadda ake da su, kuma mai martaba sarki, tsakani da Allah, kuma sai ka fito kana accusing na gwamnati. A ba za mu goyi bayan ka ba a nan gurin. Balma mu kan ma in ba sa'a ma gwara mu goyi bayan gwamnatin ma. Tunda me? Tunda ita gwamnati bata tsaya ta mana baki biyu ba, kai tsaye ta janye tallafin man, ta ci gaba da abin da ya dame ta. Amma kai ka ce a janye, janyewar yana da tasiri, yana da ma'ana. Kuma yanzu daga yanzu kuma ka da kana tambayar kuma an janye tallafin mai kuma ana ciwo bashi. An ina jin kamar sarki mai martaba bai kamata yi wannan maganar ba. Ya kamata ma mai martabar sarki, ya kamata ma in zai yi, ni ga shawara ta, mai martabar sarki ya taya mu tambayar gwamnoni ina kuɗin tallafi da suke rabawa a fadar shugaban ƙasa, domin har da su ake rabawa. Domin gwamnonin nan da muke da su, inda tallafin man fetur ɗin nan da aka janye, wallahi kuɗin nan inda ba a rabawa da su, da yanzu ana rikici tsakaninsu da fadar shugaban ƙasa. Abin da ya sa na faɗi haka, waɗannan gwamnonin lokacin da aka bullo da tax reform bills, lokacin da aka zo za a ƙaƙaba 'yan Najeriya sabon haraji, da suka gano ba su ga kasansu ba, ba su ga irin, ba su ga me za su samu ba, suka daka tsalle, suka zuga talakawa, talakawa suka yi gwamnati bore, suka nuna ba su yadda ba. Sai da aka kira gwamnonin nan aka zauna da su, gwamnonin nan suka ga kasansu a cikin tax reform bills, cikin dokar haraji. Sai da suka ga kasansu sannan suka yadda. Kafin su dawo su yi shawara da talakawa, suka je suka saka hannu cikin dokar haraji, ga ta nan ta fara aiki, tana cutar da talakawa, ba ta cutar da talakawa, su dai an ba su kasansu. Haka a wannan janye tallafin man fetur din, gwamnonin nan 100% sun bara shugaban kasa baya saboda sun gano akwai kasansu a ciki. Yanzu abin da za mu, mai martaba sarki, abin da muke so shine shawarar da muke bayarwa, idan mai martaba sarki zai magana, ya kamata ba fadar shugaban kasa tukunna zai fara zargi ba, ya matsa mana ko a tambayin mana gwamnoni ina tallafin man fetur din da in an kasa da ku, ku me kuke da naku. Domin yana da kyau kowane gwamna idan saura shekara 4 ya maimaita, kafin 'yan jiharsa su zaɓe shi, ya faɗa musu tallafin man fetur ɗin da ake rabawa da shi a fadar shugaban ƙasa, shi nasa wani aiki ya musu da shi. Kowane 'yan jiha yana da kyau su tambayi gwamnansu. Duk gwamnan da ya kasa gaya wa talakawa abin da ya da tallafin man fetur ɗin da shugaban ƙasa ke bashi daga can, bai kamata su ƙara bashi ƙuri'a ba, domin bai cancance ta ba, domin ya zama azzalimi, ɓarawo ne, maha'inci ne. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka maganganuna guda biyu ne, ba su kai uku ba. Na farko, ba zan yaba mai martaba sarkin Kano ba, domin da shi yana cikin waɗanda suka ƙara wa shugabannin da ke kai a yanzu ƙwarin gwiwa su janye mana tallafin mai, wanda muka yi kuka a wancan lokacin, muka nuna mai martaba sarki bai dace ba ya fito ya faɗi wannan bayan ya san lallai a cikin 'yan siyasan nan akwai manya-manyan ɓarayin da gwara ɓera da su. Shi ya san da haka. Akan bankaɗo almundahana ya rasa ofis ɗinsa na Central Bank. To kai da ka san da haka, kuma sannan sai ka zo ka goyi bayan waɗanda suke suna da irin wancan halin. Sai yanzu kuma mai martaba sarki ya zo ya ce wai, ya zo ya kuka ya ce wai an janye tallafi, ina aka yi da shi? Ai bai kamata ba mai martaba sarki wannan maganan ba. A abin da ka goyi baya ayi an yi an gama, kaurin abin da ya kamata kai yanzu sabuwar magana ya kamata kai. Shine sako na biyu, shine ni a shawara ta mai martaba sarki kamata ya tambayin mana gwamnoni, domin wallahi da su ake kasawa. Gwamnonin nan namu in ba a kasa wannan kuɗin da su, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi ba za su yadda ba. Za su fito su yi bore su ce ba su amince ba, kuma dole shugaban ƙasa ya saurare su. Shi yasa ban yi mamaki ba, kuma bai kamata mutane su yi mamaki ba, da gwamnoni suka fito suka ce su fa shugaban ƙasa fa ya cika musu alkawari. Haka suka yi taro a Kaduna suka faɗa. Yo ai cikin alkawarin da shugaban ƙasa ya cika musu, ai hadda wannan kuɗin na janye tallafin mai da ake rabawa da su. Cikin alkawarin da shugaban ƙasa ya cika musu, har da kuɗin haraji da ake cirewa talakawa da ake rabawa da su gwamnonin, wallahi har da waɗannan. Yo ai su ne alkawarin da shugaban ƙasa ya cika musu. Cikin alkawarin da shugaban ƙasa ya cika musu, har da bore da suka yi na basu yadda ba a dinga bawa local government kuɗinta daga fadar shugaban ƙasa. Duka wannan yana ƙarƙashin abin da suke fitowa suna gaya mutane shugaban ƙasa ya cika musu alkawari, amma mutane sun kasa gane wani alkawari aka cika musu. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni masu tausayin mu kuma masu adalci, masu tsoron Allah.